Malam Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Allah ya gafarta musu. Muna yin addu'a ga shugaban malamai ta ƙasa, Fadilatul Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakansa da shugabanninmu da 'yan agaji da limamanmu da ladananmu. Allah muke roƙo ka ƙara masu imani, ka ƙara masu tsaro da kariya. Wannan ƙasa Najeriya, Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Wannan jiha tamu ta Plateau, Allah ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana zama lafiya. Sauran wurare daban-daban, manyan malamai da suka gabatar da darasi ɗazu, babban malami Sheikh Dr. Humaid, wanda ya salla a masallaci mafi tsarki na Makka, na Ka'aba musharrafa sharrafa Allah, ya gabatar da huɗuba akan muhimmancin fahimtar fasarta mafarki addinin Musulunci da kuma hukuncin in mutum ya yi mafarki, wanne ne ya kamata ya faɗa, wanne ne bai kamata kuma ya faɗa ba, sannan kuma wanne ne ake ce masa mafarkin gaskiya, wanne ne mafarkin da yake ba haka ba. Ya kawo ayoyin Alƙur'ani mai girma wanda suka yi bayani, kamar da ma'aiki ya ce a wata aya, yana nuna cewa za a shiga Makka lokacin, kuma a wannan ne aka yi fatahu Makka. Kafin wannan lokacin shine aka yi sulhul Hudaybiya, ba mafarki ya gani. Sannan kuma Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam shi ma ya ga Yusuf ɗansa, ya ce ya ga wayannan ashar ahada kaukaba wa shamsu wal qamaru ra'aytuhum li sajidin. To duka wannan ya nuna ana ganin mafarki na gaskiya da wanda ba shi ba. Bayan wannan, babban malami ɗan malamai shine Sheikh Ahmad Ali Huzaifi, ɗan babban malami Sheikh Huzaifi, ɗansa shine limanci yau Sheikh Ahmad Doktor masallaci ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya ja hankalin bayan Allah akan muhimmancin kunya. Ya ce wanda yake jin kunya bayan sabo, domin jin kunya da imani a haɗe suke. Rashin jin kunya yana sa mutum ya yi saɓo. Ya kawo hadisai da suka nuna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a inda yake cewa ya daga cikin zantuka da bayanai na annabawan farko, in mutum bai ji kunya ba ya aikata duk abin da yake so. Saboda haka ya ba da bayanin kunya musamman ga kowa, amma akwai wanda aka keɓance su da su ne masu imani. Masu imani su kamata su ji kunya domin suna tare da Allah, yana ganin su. Ya arado, ma'ana ya bayyana ayoyi da hadisai na bayin Allah masu imani da kuma wanda suka kangare. Allah tsare mu. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, su da addu'o'i na fatan alheri ga duniyar musulmi gaba ɗaya. Bayan wannan kuma, har yanzu karantarwar Musulunci ba ta wuce a nuna mutane tsawa kan su bar kaza, sannan kuma a kuma hore su da su yi kaza. Wannan shine Musulunci. Wa ma nursilil mursalina illa mubashirin.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Allah ya ce wa ma nursilil mursalin, ba mu kasance muna aiko da manzanni ga bayin Allah a mabambanta lokaci, a mabambantan wato yanayi da kuma wurare. Abin da ya sa muke aiko annabawa, illa mubashirin, babban abin da suka zo shine su Yi wa mutane albishir da shiga aljanna ga wanda ya imani, wa munzirin, kuma su tsawa ga kangararrun bayi akan su bar laifi, don Ubangiji baya so. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayk.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
To, yin wa'azi jigo ne na rayuwar al'umma, kuma ita ce hanya guda da Ubangiji ya ware ta yadda za a tsamo mutane daga duhu. Ita ce kuma hanya wacce take tana da ƙayoyi a jikinta. Don me? Don aikin ba kana yin aiki ne da son jama'a su suke so ba, kana yin aiki ne da abin da shi Allah ya halicce ka ya ce a yi. To don haka za ka samu mutane sun kasu kashi biyu. Allah ne ya faɗa ce: walaƙad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليهم الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: walaƙad, tabbas haƙiƙa, ba'athna, mun aika, fi kulli ummatin, cikin kowace al'umma, rasulan, wani manzo wanda aikinsa shine ya faɗi manufar da aka aiko shi da ita, an ibudullaha wajtanibu dagut, bayan Allah su kaɗe ta Allah da ibada, wajtanibu dagut, kuma su nisanci gumaka. Akan haka fa minhum man hadallah. To anan ne mutane suka fashe gida biyu. Fa minhum, daga cikin su akwai wanda Allah ya shiryar, Allah sanya mu cikin su. Wa minhum, daga cikin su, man haqqat alaihi dalala, akwai wanda bata ta tabbata a kansu. To ta yiwu mutum ya tuna, to ta ina zai gano su, ya ina suke? Aka ce: fasiru fil ard, ku yi tafiya a ban ƙasa, za ku ga inda Allah ya shiryar da bayi, za ku ga kuma ɓatattu. Ko buɗe waya kake gani, in ka je ka ga inda ɓatattu suke, za ka gani. Idan mutum ya kwana yana dara, ya kwana yana kallon bol, me za ta bashi? Ba wani samu. An bar shi, wani kuma an bar shi kallon kokawa yake yi, wani kuma an bar shi da tsafi irin China, yan communist, kowa a cikinsu sai tsafi kawai ya sani, ya san ma Allah ba. Allah tsare mu. Kuma ga su da yawa a je irin ƙasashen India, duk da taron musulmi da yawa a cikinsu, amma kaga inda suke kafirci sai kai mamaki. Lokacin da aka yi corona, in ka ga inda aka ringa taron tattara gumaka suna bin ruwa, duk mutane suka gane shi ƙarya ce. Sannan haka nan ka je kaga ana ɗawafi, ana sa'ayi, ana salloli a masallacin ma'aiki da Ka'aba musharrafa, sai kaga to kuma ga suna. Don haka wa minhum, daga cikin bayan Allah akwai wanda Allah ya shirya, daga cikin kuma wanda kalmar bata ta hau kansu. In kai tafiya ban ƙasa, za ka ga ƙarshen masu ƙarya. Allah ka tsare mu. Don haka ya jama'a, Allah ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da saƙon Ubangijinka. Ajuha ya wa rasul, balligh, ka isar, ma unzila ilayka min rabbik, Abin da aka saukar maka na wannan littafi na Alƙur'ani, na hukunce-hukuncensa da bayanansa, daga Ubangijinka ne. Ka ji kuma ka aikata. Wannan shine makasudin rayuwarmu gaba ɗaya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Saboda haka Allah ya ce ya isar. Fa in lam tafa'al, in kuma baka iya isar da wannan saƙo ba, fama ballagtar risala, to baka isar da saƙo ba. To in dai har baka iya ba, in kai baka aikata abin da aka ce maka aikata na isarwa ba, to kai babban aiki. Fa in lam tafa'al, baka aikata ba, fa ma ballagtar risalata, to baka isar da saƙon ba. In dai baka iya ba, to baka isar da saƙon. To saƙon nan, ashe magana da take gaba ita ce take fasartawa. Ya ce wallahu ya asimuka minan nas, Allah shi ne zai tsare ka daga bayi. Ashe lokacin da mutum yake wa'azi yana fuskantar Ubangiji ne. To waɗanda suke sauraronsa kashi-kashi ne. Akwai wanda yake ji don Allah, akwai wanda yake ji don sonsa da addinin Musulunci, akwai wanda yake son ya ji wa'azin don tsira ne, akwai wanda yake so ya ji wa'azin shi kuma don ɓata. Me yake ɓata? Shine ina ne zai ji abin da bai masa ba, da shi zai yi hujja. To da haka lokacin da ka zo kana yin wa'azi, to kai mai yin wa'azin ka duba Allah, ka sani cewa Allahn da kake bautawa shi ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan saƙo. To in ka fuskanci Ubangiji ka huta, dan ba a wuri guda ya faɗa ka bace fasda bima tu'mar.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن الجاهلين.
Aka ce ka fasa, ma'ana ka faɗi abin da yake shi ne gaskiya. To ya za ka yi? Zagi, miyagun maganganu, ɓatanci daga jahilai, ka rabu da su. Wa ya faɗi wannan magana? To Allah ne ya faɗa. Kaga ashe ba yau ne tasiri da kuma tarihin wa'azi yake tafa da mas'aloli na rayuwar karantar da mutane ba. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Fathi sai ya ce inna fatahna laka fathan mubin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allah.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna inna fatahna laka fathan mubina. Ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar muka buɗe buɗi na sarari. Menene buɗin? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Dan Ubangiji da yake da iko akan kowa da komai ya maka gafara abin da ya gabata na zunubinka da mutane suke gani kana magana ba su fahimta ba, ashe abin da suke so rashin ganewa ne. To yanzu Allah ya gafarta maka, yanzu sun gane hanyar ita ce hanyar bi. Ya gafira laka Allahu ma taqaddama, dukkan abin da ya gabata min zambika na kurakurai da su suke gani wai kai sun ce Lata, Uzza, Manata, ya za a faɗe su? Mutum yana tare da kowane ƙabila, clan, suna da Uzza, wannan yana da Manata, wannan yana da kaza. To ya manzo Allah zai ce Ij'al lana ilahan wahida, a mai da mu ila Allah ɗaya tal, hadha shay'un ujab, abun mamaki. To shine Allah ya ce to yanzu sun gane Allah ɗaya shine abun bautawa, don haka ya gafarta muka. Wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkirta na kurakurai da su suke gani kayi. Kuma wa yutimma ni'matahu alayka, kuma zai cika maka ni'ima. Wa yahdiyaka kuma siratan mustaqima. Allah ya alƙawari in ka faɗi gaskiya sai ya shirya da kai hanya madaidaiciya. Ba zai tsaya nan ba, wa yansuruka Allahu nasaran aziza. Allah kuma zai baka nasara mabuwayye, wato mabayyaniya, mai ƙarfi. In ba da haka ba, ya mutum zai wa'azi dan ya ce ina da ra'ayina a matsayina na ɗan ƙasa, ɗan ƙasar Najeriya? A United Nations suna da declaration, an ba mutane 'yanci. To 'yancin na United Nations da 'yancin da mutum yake da shi na constitution, ai bai kai na Allah ba. Tunda Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam. Ko? To jama'a, Islam shin ba shine kalmar musulunci ba ne? Kafirci fa ba shine kafirci ba? In Bahaushe zai ce kafiri, sai ce man me? Sai ce anne. Ko ba zai faɗa ba? Anne sunan shi shine kafiri. Ko ba haka ba? To ba ni na faɗa ba, Allah da ya halicce mu ne ya faɗa. Ni na faɗa? Allah ce ƙul.
قل يا أيها الكافرون.
To shi ne Allah ce ku ce ya kafirai. Ko? To wa ya faɗa kenan? To yanzu in ka je Borno, ko? In mutum ya tashi ya tafi Borno, to shi in zai faɗi kafiri sai ke ce kirdi. To kaga har ya fi na Hausan ma kamar zafi. Dan ki kirdi yake cewa, kuma kura, ko ba faɗa haka? Ko? Sannan in mutum ya tashi ya je nan haka, in za a kira Bahaushe sai a ce masa abakwa. To dan an ce maka abakwa sai ka ji haushi? Da ka je wajen lafiya nan ka ƙara gaba sai a ce abakwa. Ko ba a ce mutum abakwa? Eh? To, na yi ji daɗin jawabin Wike, ya ce kai kafiri fa kuwa kai kafiri kafiri ne. Ka duba Wike ma ashe ya iya jin kafiri kafiri ne. Amma wani bai san haka ba. Za ka yi mamaki. A ƙasar da ake cewa Najeriya da sauran ƙasashen duniya, mutum ya tuna cewa baya iya gane abu. Rashin ganewa ta sa, rashin fahimta ta sa a ce mutum ya kai janar na soja, amma bai san freedom na expression ba. Ka kai janar a soja, har an maka ritaya, amma kana tuna cewa a kama wani dan ya faɗi ma'anar ra'ayinsa. To lalle gara da Allah ya sa ma ka sauka. Wataƙila da ba sa abin da ke zuciyarka ba. Irin waɗannan suna da abin mamaki. Haka kuma abin da zai baka mamaki, karantarwar da malam yake yi, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ba yau ne ya fara ta ba. Malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shi ya fara ilmantar da cewa lalle ne mu san muhimmancin siyasa. Ya faɗa ko bai faɗa ka ba? Jama'a, ni kaɗai na ji wannan magana da malam ya faɗa? Eh, kuma ya faɗa ya ce wasu an mun tambaya, kaset ɗin yana nan yanzu haka, yana nan an ɗauka, amma shi ya rasu malam ɗin, Allah ya ji kansa. Ya ce, kuna so ku hana matan ku yin ƙuri'a, to wanda bai zaɓi musulmi ba, don Allah wannan maganan yau malam ya faɗe ta Sheikh Abubakar Gumi?
Ya ce sai aka ce maka ga musulmi ga da musulmi, ka ƙi zaɓen wanda yake musulmi, to ka yarda. Yana nan a kaset. To wannan ita ce tarbiyyar malamin Sheikh Ismail Idris. Kowa wanda ya san malam, an yi irin wannan a haka ko ba a yi ba? To dan yanzu malam Sheikh Sani Yahaya Jingir ya maimaita wannan, shine ya sabo? Ba ni sabo ba. Wani me sabo a ciki? Addinin namu ya nuna cewa ya fi ranmu, ya fi komai namu. Don haka mu abin da muke so, Allah sa mu mutu musulmi. Allah sa ranar da za mu bar wannan duniyar mu ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Human rights, ni ina daga cikin wanda aka kashe ɗana, sunansa na sanya masa sunan Malam Sa'id, muna ce masa Sa'i. Ranar da aka kai hari a wajen malam, to ɗana Sa'id yana cin wanda aka kashe a gurin nan. Shi ya kamata wannan abun ya zama ban san shi ba. Yau shekarar da aka kashe mutane 20, ciki akwai irin su Injiniya Kyari, Allah ji kansa, irin su Nasiha da sauransu, irin su Ada, Allah ji kansu, da sauransu da sauransu, mention but a few. A lokacin human rights, me yasa ba ku yi magana ba da aka yi mana wannan? Lokacin da muka je, mu muna masallacin Almuhab, wayannan suna masallacin namu na ƙungiya, filinmu, mallakinmu, aka mana ƙawanya, aka tare malam da ji. Allah ji kan Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Allah ji kan Alhaji na Alhaji Azare, Allah ya ji kan Alhaji Abubakar Kaura, Allah ya ji kan su Muktar mai su sai da agogo, Allah ya ji kansu da sauran wasu dattijai da suka rasu a wannan lokacin. Ya aka yi human right ba ku yi komai ba a wannan lokaci? Mun rubuta takarda zuwa United Nations, mun rubuta a African Union, mun rubuta a majalisun na ƙasa, amma har yau mun kai kotu ma an ƙi ji, an ƙi entertaining. Yana nan wanda ke bin case ɗin, Idris Sa'id Malwa. Me kuka yi lokacin da Yariman Bakura ya zo ya auri wata yarinya? Ya kuka ce ya saba ƙa'ida. Muka ce to ku musulmi ne ko anna ne ku? Kun san ƙa'idojin musulunci ne? Maki sallallahu alaihi wasallam ya auri ƴaƴa shekara 6, sallallahu alaihi wasallam ta shekara 9 kuma ya tare da ita, ita ce Nana Aisha radiyallahu anha. In ko ku sani ba, wani mu gaya muku. A Ingila kuma akwai yarinyar da take yan shekara 9 an mata aure ta haihu. A Indiya kuma an yi wata yarinya yan shekara 9 ita ma ta haihu. To su can ɗin me kuka ce musu? Na yi wannan wa'azin Almuhab yau wajen shekara kusan 18 ko 16. To ku human right ƙarya kuke yi. Kuma ga mutane nan sun tashi daga nan Zaria da zai ɗaura aure aka kashe su. Me kuka ci a ciki? Ya aka yi da mutanen da suka taso daga maulidi na Ɗahiru Bauchi a nan, wannan shehi da suka je, ba a nan aka kashe su ba, mutum 40? Me kuka ce? Me kuka ce? To wannan ƙasa ita ce Najeriya. An ba wa dama mutum ya yi zaɓen wanda yake so. An ba da dama mutum ya shiga jam'iyya in ɗan siyasa ne. An ba da dama local assembly ka haɗa kanka da jama'a da kuke da ra'ayi daidai na zaman lafiya. Duka gwamnati an baka daman privacy. Ina da dama in zauna a gidana daga ni sai ni, ba wanda zai shiga min ɗaki na he matata, ko irin masu ɗin nan da ake daga shi sai ita. Jama'a kan yi kowa gaba, akwai su ko ba su? To saboda haka Wannan ɗan yaro ko da ke bai kwari ba, shi da 'yan mata shi ko. To, duk inda ka je ka samu, inda ka je ka samu abin da za ka yi daidai, sai ka ce wai ba mutum ba shi da dama. Amma ga mutanen da suka zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko ba gansu ba? Wasu fastoci ne ma, wasu raba ne ma, an gansu ko ba a gansu ba? Me aka yi musu? Adalci shine daidai. Wanda bai adalci ba bai daidai ba. Allah ka taimake mu. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ƙara wa ƙasar nan lafiya. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah, muna roƙonka, Muslim Muslim ko za ta ci gaba da ikon Allah da ƙarfin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.